Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin, 5 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 26 ga watan Rajab na shekarar 1445 hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanun su. Najeriya da ƙasar Amurka sun kai gabar ƙarshe na cinikin makamai. Fadar shugaban ƙasa ta ce a hankali al'ummar ƙasar nan za su gane ɗabi'un Atiku Abubakar. Masana sun gasgata muhimmancin bacci da rana zuwa yammaci. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, WHO ta ce masu kamuwa da cutar kansa sun kai mutane aƙalla miliyan 20 a faɗin ƙasar nan. Can kuwa ɓangaren wasanni, Tottenham da Arsenal ne kaɗai suka iya ɗaukar maki 3 a hannun Liverpool a gasar Premier League ɗin bana. Masu kallon mutane kenan, sai mu gyara zama don jin labaran PDP. Suna na Sha'ab Abdullahi. Hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta ƙasa NYSC ta ce shirinsu ya dakatar da tura masu yi wa ƙasa hidima zuwa jihohi da ake ganin ba su da cikakken tsaro sakamakon taɓarɓarewar tsaro a faɗin ƙasar nan. Ministar matasa Jamila Ibrahim ce take bayyana haka a lokacin da take tattauna da manema labarai. A baya an yi garkuwa da wasu daga cikin masu yi wa ƙasa hidima a daidai lokacin da suke hidimta wa ƙasa, lamarin da ya sanya fargaba da rashin ɗorewar shirin tura matasan. A cewar ta, wannan tsarin na daga cikin matakan tabbatar da tsaron masu yi wa ƙasa hidima da ƙoƙarin tura su jihohi masu inganci. Ƙasar Amurka ta da za ta sayarwa da ƙasar nan kayayyakin yaƙi a ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da 'yan ta'adda da 'yan ƙungiyar Boko Haram masu iƙirarin jihadi. Dan ba manta ba, tun a shekarar 2022 aka fara wannan cinikin, amma 'yan majalisun dokokin ƙasar Amurka suka haifar da tsaiko don ganin gwamnatin ƙasar nan ta cimma dukkan sharuɗɗan amfani da makaman wajen yaƙar 'yan ta'adda kawai ba tare da yi wa fararen hula barazana ba. Kayayyakin sun haɗa da jiragen yaƙi samfurin 12 AH 1 da kuma za da kuma wasu na'urori masu ƙwaƙwalwa da za su dinga tsarga hanji, da za su dinga bin diddigin bayanan sirri da kuma baiwa jami'an tsaro taimako na musamman. Masana sun ce jirgin an yi amfani da shi ne a lokacin yaƙin Vietnam, kuma an yi amfani da shi ne don yi wa sojojin ƙasa rakiya domin taimaka musu abin diddigi wanda ake kira close air support. Kuma jirgin na ɗauke da bindigogi masu baki uku waɗanda za su iya yin harbi mai nisan kilomita 2 da kuma ɗaukan harsashi aƙalla guda 750. Kuma jirgin ya iya ɗaukar makami mai linzami kuma yana yin aiki da daddare. Fadar shugaban ƙasa ta zargi ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da wani kalma da suka kira munafurci kan sukar da yake wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Bayo Onanuga, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai, ya roƙi Atiku Abubakar ya faɗi gaskiya kuma ya yarda cewar wannan shugabancin na Bola Ahmed Tinubu ya gaji taɓarɓarewar tattalin arziki ne a hannun tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta gabata. Onanuga ya zargi Atiku da cewa ba shi da tushe kan sahihancin bayanan sirri da ake da su na maganar tattalin arziki. Ya ce alƙaluman baya-bayan nan sun nuna cewar har yanzu Najeriya ce ke cin garaɓasa mafi tsoka na ɓangaren tattalin arziki da wahalhalun rayuwa a ƙasashen Afirka. Wata sanarwa da Onanuga ya sanya wa hannu ta ce al'ummar ƙasar nan cikin sauƙi za su gane baƙaƙen ɗabi'un Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Kafin yanzu Alhaji Atiku Abubakar ya soki yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake tafiyar da tattalin arzikin ƙasar nan da kuma tafiye-tafiye da yake zuwa ƙasashen waje a daidai lokacin da ake ci gaba da kashe mutane da kuma yin garkuwa da su a faɗin ƙasar nan, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Wani rahoton masana ya ce yin bacci da rana na ƙara hanzari da ƙarfafa kuzarin jiki, a lokaci guda kuma yana taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa. Binciken dai ya gasgata cewar yin taƙaitaccen bacci da rana bayan sallar azahar zuwa 4 na yamma yana ƙara wa ƙwaƙwalwa ingancin lafiya. To sai dai masana na gargaɗin cewa sai dai an dinga yin taka tsantsan don kada baccin ranar ya shafi nagartar na dare, don shi ne ya fi muhimmanci. Su ma a nasu ɓangaren masana tattalin arziki na ganin cewa bacci da rana zai iya shafin tattalin arziki da kuma haifar da ƙarancin kuɗaɗe a hannun al'umma. Almajiran Sheikh Abdul Jabbar Kabara na Kano sun garzaya babbar kotun da ke jihar domin neman kotu ta ba su damar ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yi ma malamin nasa a kotun baya. Kotun farko ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ta zartar da hukuncin kisa kan malamin nasu wanda ake zargi da yin suka ga fiyayyen halitta. Lauyan almajiran Sheikh Abdul Jabbar, Barista Hashim Hussein Hashim Fage, Ya buƙaci kotun da ta ba su mako guda domin gabatar da sukar a gabanta. A lokaci guda kuma lauyan gwamnati Barista Muhammad Dahuru ya buƙaci kotun ta ba su isasshen lokaci domin tunkarar ƙalubalen na almajiran Sheikh Abdul Jabbar. Yanzu haka dai mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 12 ga wannan watan na Fabrairu domin ci gaba da sauraron ta. Masu kallon mu, kada ku shagala, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Kada kuma ta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a na salula. Kuma da labar mu da dawowa. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, sabon shugaban ƙasar Namibia, Nangolo Mbumba, ya ce ba zai tsaya takarar shugabancin ƙasar ba da za a shirya nan gaba kaɗan a faɗin ƙasar. Mumba ya shaida waɗanda suka halarci bikin rantsar da shi cewar tuni ya cimma burinsa na rayuwa na zama shugaban makaranta. Mumba, wanda shi ne ya gaji shugaba Hage Geingob da ya rasu a ƙarshen mako, wanda ya rasu yana da shekaru 82. Wannan matsayin nashi ya nuna cewar sabuwar mataimakiyar da ya naɗa, Netumbo Nandi, ce za ta tsaya takarar shugabancin ƙasar a jam'iyya mai mulki ta SWAPO. Har ila dai a labaran wajen Najeriya, hukumar lafiya ta duniya WHO ta koka game da ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da cutar kansa ko kuma sankara. WHO na wannan kukan ne duk da samun bunƙasar sassan kiwon lafiya da ke iya gano alamar cutar da kuma ba mutum kiwon lafiya kafin kamuwa da ita. Cikin rahoton WHO kan ranar yaƙi da cutar kansar da aka saba gudanarwa dukkan ranar 4 ga watan Fabrairun kowace shekara, hukumar ta ce shekarar 2022 zuwa yanzu aƙalla sabbin masu kamuwa da cutar sun kai miliyan 20 a sassan duniya, baya ga mutane miliyan 9.700 da cutar ta halaka. WHO na fargabar yiwuwar alƙaluman masu kamuwa da cutar zai ƙaru daga miliyan 20 zuwa miliyan 35 nan da shekarar 2050, wanda ke a matsayin kashi 77 idan aka kwatanta da rahoton hukumar na shekarar 2022 da ta gabata. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Liverpool ta ci gaba da zama ta ɗaya a teburin gasar Premier League na ƙasar Ingila duk da rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ci 3-1. Bayan buga wasannin mako na 23, Liverpool na da maki 51 a matsayin ta farko, sai kuma Arsenal da ke biye da ita da maki 49 a matsayin ta biyu, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke biye da su da maki 46, sai dai tana da ragowar kwanton wasa. Tottenham da Arsenal ne kaɗai ƙungiyoyi guda biyu da suka iya karɓar maki uku uku a hannun Liverpool ɗin a gasar Premier League ta bana. Sai dai ƙungiyar ta yi kunnen doki guda huɗu tare da yin nasara a wasanni 15 da suka gabata. Sai dai wannan rahoton ya zo daidai lokacin da mai horar da ƙungiyar Jurgen Klopp ya ce wannan ce kaka ta ƙarshe da zai iya yi da horar da 'yan wasan ƙungiyar. To masu kallon mu, abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka gabata. Tun da farko a cikin shirin kun ji cewa Najeriya da ƙasar Amurka sun kai gabar ƙarshe na cinikin makamai. Fadar shugaban ƙasa ta ce a hankali al'ummar ƙasar nan za su gane ɗabi'un Atiku Abubakar. Masana sun gasgata muhimmancin bacci da rana zuwa yammaci. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa WHO ta ce masu kamuwa da cutar kansa sun kai mutane miliyan 20 a faɗin ƙasar nan. Can kuwa a babin wasanni, tuni kun ji cewa Tottenham da Arsenal ne kaɗai suka iya ɗaukar maki uku uku a hannun Liverpool a gasar Premier League ta bana. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu in kuna salula. Idan kuna so kuma za ku iya aiko mana da saƙonnin kai tsaye a kan lambar waya da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Nuna Khalifa, Aminu Almahandis ne sa da ku. Shabu Abdullahi sunana ke cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.